Sannan a hankali gaskiya sai ƙara bayyana take akan yadda ake zargin 'yan okada da yin fasa ƙwabrin manyan makamai a ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman ma a yankin Tawa. A yau an kama wasu manyan makamai a region ɗin Tawa wanda aka bayyana su ga manema labarai da kuma bayyana yadda aka kama wannan makamai. Wani babban al'amari wanda ya ɗauki hankalin mutane a kafofin yada labarai shine yadda ake zargi ko kuma yadda aka yi ta bayyana cewa masu okada ko kuma zirga-zirga, musamman ma na kwasan mutane a cikin garuruwa, suna da hannu wajen yadda ake kwasa kwabri ko shige da fice da manyan makamai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Yanzu gaskiya ta bayyana.
Wanda ke shugabanci brigade da mix ta biyu nan jihar Tawa. Wanga haɗuwa da mun kai saboda mu nuna muku cewa cikin ayyukan da muke nan gayi yau da kullum, irin ƙoƙari wanda muke nan gayi da galaba wadda mun ka samu. Su ne kuna gani nan gabanku, akwai bindigogi irin wanda ke da tasbi da muke kira da namu yare na Faransanci FM 80 guda, suke aka ce ma bindiga mai shigida. Muna da bindigogi waɗanda ake kira AK 47 guda takwas. Akwai bindiga hawa yau irin wadda ake kira FAL guda. Akwai bindiga irin wadda ake kira FSA hawa yau guda. Akwai bindiga irin wake arma ga kugu ana kiran ta PA guda biyar. Sa'an nan akwai gidajensu na sa kartusai waɗanda aka amfani da su guda takwas. Bayan shi akwai ɗiyan harsashe waɗanda ya aka kama, irin waɗanda a tare da tasbihi da waɗanda kuma haka nan suke a zube. Bayan su hawa yau akwai sarandi na mai da hawa yau shi ma muna yaƙi da shi, saboda man in an same shi ba a san ga hannun da yake faɗa da irin amfani da aka yi da shi. To cikin irin wannan tahiya mutanenmu sun samu sun kama moto wanda ke ɗauke da mai da ya zamanto har bido 17 irin na litir 16, irin na litir 25 biyar. Cikin bidon nan 16 akwai bido biyar waɗanda na gazuwal ne, akwai bido 11 wanda ya zamanto na isansu ne. Bayan haka nan akwai moto wanda kuna gani gashi nan gabanku, wanda an ka samu bayan ya yi accident, amma wurin bincike sai aka tardo moton nan, ashe abin da yake ɗauke ya huce abin da aka zato, saboda gare shi kaɗai an ka samu bindiga guda huɗu da waccan bindiga mai gida. Wanga aiki kaman ƙarfi ne an ka haɗa na gendarmerie na jihar Tawa sukutum. Cikinsu akwai département na Abalak, akwai kuma département na Tawa. Wa'anda an ka kama yawancinsu, mu ɗauki jiha ta Abalak, duk yawancinsu suna gidan kaso. Kayansu ne da aka kama ya zamanto suna aje, ya kamata a sa su ga hannun da ya dace inda suka isu yi amfani. Amma mu nan waɗanda mu a gare mu da aka yi haɗari, mutanen da suka san suna ɗauke da kayan da ba shi ba ne, da ba su mutu ba kuma ba su yi rauni irin wanda ga hana musu motsawa ba, da faɗuwarsu tun da daddare ne sai suka bi daji.
Wannan yana daga cikin dalilan da ya sanya aka tsaurara manyan matakai akan masu tuƙa daidaita sahu da kuma okada a cikin babban birnin Tawa. Amma duk da haka bai hana mutanen nan ba su ringa fataucin miyagun makamai daga wasu wurare zuwa wurare ba. Amma kasantuwar jami'an tsaro na ƙasa da kuma na jiha sun mai da hankali haikan da na'in a wajen yaƙi da safarar miyagun makamai da kuma kai su har ma da daƙile su a cikin ƙasar gabaki ɗaya, ya sanya jami'an tsaro suna ci gaba da samun nasara, kamar yadda kuka ji wannan babban nasara da jami'an tsaro suka bayyana wadda suka samu a kwanakin da suka gabata da ma wadda aka samu a baya-bayan nan. Wato wannan babban nasara ce, kuma wani yana nuni da cewa jami'an tsaro a shirye suke kuma a tsaye suke baki rai bakin fama wajen ganin cewa duk wasu muggan makamai ko masu wannan mummunar ɗabi'a sun shiga hannu. An bayyana cewa tuntuni dai wanda aka kama da wannan makamai ko da wasu daga cikin makaman tuni suna gidan ɗan kande, wasu kuma wanda aka kama a jiya ko kuma baya-bayan nan sun yi nasarar guduwa, duk da cewa sun yi accident ko hatsari ne lokacin da suka ga ba za su iya kai kayan inda suke so su kai su ba, suka gudu suka bar baburan, wato motan da kuka gani a cikin bidiyon kira kasiya.
Shi kuma babur mai taya uku wanda kuka gani a cikin bidiyon, kamar yadda aka bayyana dai, an kama shi ne da wato safarar mai ko kuma surundu daga cikin garin Tawa zuwa wasu wurare, inda ake zargin ana amfani da shi ne wajen dakon mai zuwa dazuzzuka ko kai ma kungiyoyi masu ɗauke da makamai shi cikin dazuzzuka. Wannan yana daga cikin manyan nasarori wanda aka bayyana a wannan lokaci. A mataki na ƙarshe dai, idan ba ku mance ba, wato a watan da ya gabata an bayyana wasu 'yan adaidaita ko wani daga cikin direbobin adaidaita sahu inda ya fallasa babban sirrin wasu 'yan adaidaita akan yadda suke safarar muggan makamai daga wasu wurare, musamman ma zuwa babban birnin Tawa, har ma suke da wato rassa a wasu wurare daban-daban a faɗin ƙasar. Wannan dalilin ya sanya aka tsaurara matakan tsaro, wanda kuma alhamdulillahi wato an ga sakamakon tsaurara wannan matakai da aka yi. A matsayinmu na 'yan ƙasa muna ƙara jinjina ma jami'an tsaro bisa namijin ƙoƙarin da suka yi, musamman ma lokacin da ake aikin haɗin gwiwa tsakanin ɓangarori daban-daban na jami'an tsaro domin tabbatar da doka da oda da kuma tabbatar da daƙile kowace irin ɓarna a cikin ƙasa. Allah ya kare ƙasarmu, ya kawo mana zaman lafiya, ya kare mana fitintunu.